الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إذن لنا بهذا المحضر والتالي بنظرة تأتي لنا بالظفر. An karɓa daga Zuhuri, shi kuma Imamu Zuhuri ya karɓa daga Abdullahi bin Sa'alabata bin Sa'irin ƙala, shi kuma Abdullahi ɗan Sa'alabata ɗan Sa'irin ya ce, wastabtaha Abu Jahal, za a fara yaƙi, Abu Jahal ya addu'a. Abin mamaki ko? Za a fara yaƙi, Abu Jahal ya addu'a. To, kowa ya san Allah, kowa yana tare da Allah, imma dai ta Allah na shari'a, imma ta hayaniyarsa, amma ko me dai Allah zai ambace shi. Da ka zo ka ci kafirin banza, kafirin wabi, kana ta bauta, ya ce kai Allah ne. Da haka Allah ya ce kul sammuhu, ce ne su faɗi suna abin muji. Kul sammuhu, su faɗi suna abin muji, sai za su yi Allah. To amma dai ba su karɓu ba a wajen shari'a. A hakika kan to me aka bauta ba Allah ba, ba su karɓu ba a shari'a, ‘yan wuta ne za su dawwama ce. To shi za a ga kowa kafirin ya ce Allah kuma ya dage da addu'a. Kai ma to kai musulmin fa da kake takama kana da na ƙwaron fa, in ba ka yi wasa ba, wancan na banzan fa ya kankan da kai ya dage da addu'a sai ya kwaɗa ka da ƙasa. Ai dai Allah ya roƙa ko? In Allah ya ga kana kai rafkananne ne, kana wasa, kana ya ga wancan mai na banzan ma ya dage ya yi kaza kaza, Allah mai iko ne, shi aka roƙa ba wani ba. Da haka annabi ya fi kaga dai yadda aka faɗa annabi yana yi. Saboda ga su ma addu'a suke. Ga ma kan tsiyar ma shi a sarari ma irin shehin nan ma shi ne na kan gaba ma, tunda shi ne kishiyan annabin a wannan wajen. Manzo Allah sallallahu a cikin wannan samu, shi kuma matsiyaci Abu Jahil a wancan rundunar. To wastaftaha Abu Jahal, Abu Jahal ya addu'a neman fatahi, Allah ya ba su nasara yawma Badr, ranar Badar. Faqala, ya ce Allahumma ya Ubangiji, dama wannan sunan suna faɗa, dan haka Bismillahir rahmanir rahim suka ce wa musanta ba, abin da muka gada bismika Allahumma, da sunanka ya Ubangiji, bismika Allahumma. To Allahumma ya Ubangiji, a ƙaɗa'una lirrahami, wanda ya yanke zumunta a cikinmu, ya zo ya raba mu, ya raba uba da ɗa, ɗa ya ce gaskiya zai, uba ya ce ɓarna za ka bi, aka dinga bala'i aka yi baran-baran. Waye ne laifi a ciki? Wanda ya ce ya bi gaskiya, annabin da ya zo da gaskiya daga wajen Allah, wannan ɗan ya ga gaskiya ya bi, uban shi kuma ya ce dole akan ɓarna za a zauna har aka rabu. Yanzu waye mai laifi? To amma kuma ba duk na gaskiya ɗin nan shine mai laifi a wajen na ɓarna. Ko ko uban da ya bi gaskiya ɗaya ya kibi, ko ko matar da ta bi gaskiya miji ya kibi, ko ko mijin da ya bi gaskiya matar ta kibi. Sai ga dai an yi baran baran, sai a soma cewa ai shi ya kawo sharri, gashi nan duk ya raba kan jama'a, muna zaune gari guda ya zo ya raba kan da kai baka dage ba. To ba wai wali ba, annaba ma ga kuma a soma bala'i, a soma tsiya, har Allah ya fishi da su, har ruwa ya daina zuwa, bala'i ya diga, sai a soma inna ta ɗayyar na bi mu fa mun yi shu'umi da ku, tunda ma ka zo ka fara kiran ma an daina komai. Qalu la irkum ma'akum, ya ce a shu'umun ku yana nan tare da ku, da kun bi gaskiya an zauna lafiya, ko ba za ku ba dai a zauna lafiya, amma me waye ta so da faɗa kun ga za ka wannan shi aka gada. To kaji, Allahumma ya Ubangiji, a ƙaɗa'una lirrahim, wanda ya yanke zumunta a cikinmu, ya sa aka yi baran-baran irin wannan. Wa atana bima la ya'lamu, ya zo mana da abin da la na alamu dai, abin da ba mu sani ba. Amma shi manzo Allah ya san me ya zo da shi. Ya zo mana da abin da ko ba a sani ba, to abin da ba mu sani ba.
Ya zo mana da shi, to da ku koya ma. In wannan bai sani ba, ga wannan ya sani, to kai wanda baka sani ba, wanda ya sani ma. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya baba, ni ya zo min daga ilimi abin da kai baka ya zo ma ba, to bi ni ma sai in shiryar da kai. Mai ilimin ake bi, kowane fanni wanda ya san abin ake bi, ba a ba. To wanda ya zo mana da abin da mu ba mu san wannan ba, to kai waye? Kamar wala yahidna bi shay'in min ilmihi illa bima sha wa atana bima la. Dan haka Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a cikin kissar mutanen Fir'auna, yan tsabin nan da suka ga mu'jiza suka yi miƙa wuya, mai Shehu ya ce ya dace duk wani mai fanni ya kai ƙarshen fanni. Duk wani fanni da ka bi, to kai ƙoƙari haka kai ƙarshen fannin nan, dan duk ta inda aka biyo ma ka san meye wannan. Yanzu ka kai ƙarshe, duk wanda ya biyo kuma ka zama mai adalci. Duk wanda ya zo da a wannan yau ai kaza ne kawai, duk wannan gaskiya ne. Me wani ya je yana faɗar wani karatu a gaban wani dakto, sai ya faɗi wani abu a biyu, wani ya ce a ya ce, sai shi Farfesa ya ce kai ɗan Fodiyo ma ya faɗi irin wannan. Ma'ana haka yanzu ya kai da ya sani ya ta rigima da shi. To wannan kenan. Wa atana bima la ya'lam ko fa ahinhul gadata, Allah ka halaka shi yau. Manya sun yi addu'a. Duk wanda ya yanke zumunta a cikinmu ya zo mana da ba abin da ba a sani ba, to Allah ka halaka shi yau. Yawa, Allahumma ya Ubangiji, ayyuna kana ahabba ilaika, kowaye a tsakaninmu da Muhammadu nan ya fi soyuwa gare ka. In mu muka fi soyuwa gare, in Muhammad ya fi soyuwa gare ka, wa arda an ka ya fi yadda da kai, fansurhul yawma, to Allah ce maka shi yau. Subhanallah. Mutanen Makka suna yin wani abu ya kazaci wawaye ne, wai suna waye na dan dai suna ma su ma suna da addini ai, su ma akan addinin Annabi Ibrahim suke. Amma an suka ta kai ba ma mutanen Makka ba, duk wanda ya ƙi gaskiya haka ne, wauta za ka ji yana faɗa, komai iliminsa, komai abinsa. Ba su suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai. Allah, saƙon nan na Muhammadu in dai gaskiya daga wajenka, Allah yi mana ruwan duwatsu. Akwai wata da tafi wannan? Ka ce in dai gaskiya ne Allah shiryar da mu, in dai gaskiya ne Allah kaza ka, amma in dai gaskiya ne dutse ya zo. Kuma kai da kanka kana ganin gaskiya ne, ai dan sa Allah ya ce a'a, to tunda dai kana ciki gaskiya ne, amma kai kana ciki, ai ba zan yi ruwan dutse halaka har da kai ba. Amma kana Allah li yu'azibahum wa anta fihim, Allah ba zai musu azaba kana cikin su. Amma kana Allah mu'azibahum wa hum yastaghfirun. To kaga haka wautar su take. To kuma haka za ka ga na shirman ma ya dage sai ya nuna shi ma wai ya san Allah, sai ya nuna shi ma na Allah ne. Garin ma haka je ya kwabo abin da zai yanzu dai haka ai Abu Jahil, ko da bari mu je kan mami riga ta malam masallaci, yanzu dai ga manya sun yi addu'a kuma a fagen fama ranar Badar, ranar Juma'a abu. To wannan abu da ya faɗa, fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya sauka, in tastabtu ayyuhal kuffaru, in kun nemi taimako, kun yi addu'a, kun nemi a taimake ku ya ku kafirai, kuna neman fatahi, ma'ana kuna neman hukunci tsakaninku da tsakanin Muhammadu, cewa Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya tabar da wanda yake kan barna, to faqad ja'akumul fatuhu, to ga taimakon nan ya zo muku. Amma ya zo wa faqad ja'akumul fatuhu, ga taimakon nan ya zo bi halakikum, da halakaku ku, wa nusratu Muhammadin sallallahu alaihi, da taimakon Annabi Muhammadu. Wa hadha tahakkum, wannan gatse Allah ya musu, to ba laifi, kun nemi taimako, to ga taimako na ya zo. A'udhu billahi da wannan taimako. Ka nemi taimako an halaka ka, ka nemi ruwa an kama fetur da ruwa ko wuta ta gama, mutum ya ce a taimake shi da ruwa, aka zo aka daɗa watsa mace fetur. Ai wannan ba a taimake ka ba. Wai Allah gatse ya musu, tunda su ma gatse suke masa, kuna yaƙi da ni, Kuna yaƙi da Muhammadu wanda ko da ida ma an san shine akan gaskiya, ku da kun san akan gaskiya, amma da iskancewa haka tsaya a fagen daga wai za ka yi addu'a kai ma wai nan ka san Allah, kai ma dan a ce kaza. A ina Allah ya ce to ba laifi, ga taimakon nan ya zo muku, amma a juye. Allah ya taimaki, zai taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ya halakar da ku. Faqad ja'akum al-fatu wa in tantahu anil kufri wal harb, in kuwa kuka bar kafirci, kuka bar yaƙin, fa huwa khairul lakum, wallahi da yafi. Ku bar yaƙin, ku bar kafircin, duk ba ya ku yi waɗannan addu'o'in ba, ya ku baccin ku lafiya kalau, duk ba ya abu. Fa huwa khairul lakum, shi ya fi muku. Wa in ta'udu, in kuka ƙara dawa likitalin nabi ga yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah dai zai ƙara taimakonsa. Na'ud, za mu ƙara taimakonsa. Walan tuguniya, ba za ta ije muku ba, ba za ta ture muku ba, an kun gare ku fi a tukun jama'an ku. Duk rundunar da kuka taro, gashi da yau ku wajen 1000 ne da abu, su ka 300, yau za a yi kace-kace da ku. To haka duk ran da kuka zo, har za su zo ranar kan kuma ranar yaƙin abu, su gudu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to daga yau Qurayshawa sun daina yaƙa ku, yadda ku yaƙe su, za su ƙara taruwa ma daga yau. Ba za ta jama'an kuwa ta amfane ku ba shay'an wani abu, walau kasara, ko da ta yi yawa. Wa anna Allah, cewa Ubangiji yana tare da mu'minai. Ko inna a qira'a, ko anna Allah la tana nan, Allah yana tare da mu'minai. Allah ka sa mu zama mu'minai, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai haga mutum ya jawa kansa. Dan haka in dai kana yi wa mutum addu'a ba dan ya cuce ka ba, za ta iya, a'udhu billahi, dan dai Allah ya kama mutum, za ta iya samun sa. Amma ko mala'iku suna cewa walaka misluha, kai ma Allah ya ma irinta. Kuma bakin mala'iku ya fi albarka. Sai ga duk mai cewa yana jefa-jefa wanda ba shi da aiki sai dai jifan mutane, sai ga lalace, sai ya lalace gaba ɗaya, zuriyarsa ta lalace, ba shi da wani amfani. Shi ne har tashe, shi ne ɗan jifa, shi ne ɗan waye kaza kaza. To duk abin sai kaga ya dawo masa. Bai hana wai abin ya samu wancan ba, Allah ya kiyaye mu. Kaza, amma ya ga duk abin ya dawo masa, sai duk ya lalace. Yanzu daga Abu Jahal kaman yayi jifa ko kaman yayi wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga abin da ya dawo kansu. Allah ya maka zai ce ƙwarai kuwa za a yi. Gashi nan. To wannan kenan. An karɓa daga Shu'bata bawan Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala, Shu'batu ya ce, sami'tu bin Abbas, na ji Abdullahi bin Abbas ya ƙulu yana cewa, lamma tawaqafan nasu. Abdullahi bin Abbas baya nan abada a wannan lokaci, yana Maka. Babansa Abbas ɗin da ya fito tare da kafirai ɗin, kuma Allah ya sa aka kama shi, ba a kashe shi ba. To, amma dai Abdullahi bin Abbas kila wannan mursalin sahabbai kenan. Wani sahabin ne zai gaya masa, ko dai babansa ya gaya masa, ko dai wani, amma ƴan masu hadisi sun ce ya kafu. Wannan ake cewa mursalin sahabbai. Kyau ya ce wane ya gaya mun ranar Badar yana nan an yi kaza, an yi kaza. To, amma sai bai faɗi wannan mutum, amma dai zamanin su ɗaya, gidan su ɗaya, shekarun su ɗaya, kaza, to ba komai. Wannan ake cewa mursalin sahabbai. Ba komai ya kaza. To Abdullahi bin Abbas ya ce, lamma tawaqafan nasu, yayin da mutane suka tsatsaya, kamar yadda Hausa a ce aka yi curko curko, za a fara bugawa. Ugumiya ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai aka yi suma ga Annabi. Kamar bacci ko suma dai, shi kenan ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ila kuma yana cikin wannan rumfa inda ake shishirya yaƙin. Ko 'yan zamani yanzu haka ga filin yaƙi can, amma ga ɗakunan da ake ta shishirya yaƙin duk gaba da. To sai ake suma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sa'atan, lokaci guda, kamar ka ce awa ɗaya. Summa kushifa anhu, sannan aka yaye masa, sannan manzo Allah ya farka. Fa bashara almu'minina, sai manzo Allah ya wa mu'minai bishara. Yana daga cikin wanda ya wa bishara Abubakar, ya ce kai bishara kai Abubakar. Bi Jibrila, ga mala'ika Jibrilu nan, fi jundin, a cikin rinduna, minal mala'ikati, ta mala'iku, fi maimanatin nasu, gashi nan ya sauka a daman ku. Duk mun yi magana wannan.
Wa Mika'ila, ga mala'ika Mika'ilu nan fi jundin akara, a cikin rundunar mala'iku, fi mai sarati Rasulullah, a hagun manzon Allah, a cikin rundunar hagu. Kuma kowanne bataliya soja 1000 na mala'iku ya ɗauko. Kowane mala'ika ya ga dama zai bal da duniyar, amma dai yau dai dan dai a zauna lafiya kuma ɗan adam in bala'i ya bala'i ma bai ganin girman wani abu. Yanzu da za a ce ga mala'ika ɗaya nan zai taimake ku, sai a ce me mala'ika ɗaya zai mana? An manta da wannan ƙarfin, amma ga mala'ika 1000 nan, a to dubu da an ji dubu ɗin ta isa. To ga mala'ika 2000 nan, ga mala'ika bi kamsati alafin, ga mala'ika 5,000 nan za su taimake ku. Yaya a yanzu? Amma wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. A fa nasarar nan ba daga mala'ikun nan ba ne fa, ba duka ba, nasarar daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. To tunda bayin Allah ne, tunda Allah ne ya aiko su, tunda kaza kaza, ko aljannu ko waye da duk yayi duka baki ɗaya. Fi jundin akara fi mai saratu rasul, a hagun manzon Allah. Wa Israfila, ga mala'ika Israfilu fi jundin akara, cikin wata rundunar, bi alifin, da mala'iku 1000, kowannen su ma mala'iku dubu dubu ne da shi. Wannan ke har yanzu 3,000 aka faɗa, to amma akwai Azra'ilu ma, akwai wata dubun kila wani yana kwamandancin ta. Wa Iblisu, an ga Iblis wannan rana, shaidani, tunda dai mala'iku suka zo shi ma da shine kan gaba, shine dan zuga kafiran. Wa Iblisu qad tasawwara fi suratu Suraqata. Ranar Badar Iblis ya fito sarari a sura, a kamar mutum da ake ce masa Suraqata bin Ju'ushimin. Mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam in zai zo wa manzon Allah ba a surar mala'ika ba, a mutum kama da Duhiyatul Kalbi yake. Akwai wani sahabin manzon Allah sa ana ce masa Duhiyatul Kalbi, wani kyakkyawa sahabin manzon Allah. Manzon Allah yana auren ƴar uwarsa, ana ce masa Duhiyatul Kalbi. To irin mala'ika Jibril a wannan kamar yake zuwa. Dan da yawa sahabbai in sun ga ce, "Ya Rasulullah, mun ganka waje kaza kai da Duhiyatul Kalbi." Manzon Allah ya ce, "A ba shi ba ne, Jibril ne." Ranar Quraiza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da an fito ya gadar ruwa haka, manzo Allah ya zo shiga, ya ga wasu mutane a zaune akan gadar. Yace wa kuwa ga ya zo ya shige tana? Suka ce mun ga Duhiyatul Kalbi akan doki yayi nan. Manzo Allah ya ce Jibril suka gani, ba Duhiyatul Kalbi ba. To ikon Allah, kaga mala'ika ma yana shigan mutum. Da haka ake ta kakkare yana mutane, bare masakai, kuturu ko makaho ko waye, kakkaje ko mala'ika. Haka aljanu ma suna shigan mutum. Shaidan gashi yayi shigar Suraqatu bin Ju'ushim ranar Badar, haka yake. Bare a mafarki, dan kaga wani wanda ka sani ko yayi ma wani laifi ba kaga ka yadda shaidanin ne yana, ko a ce za a faɗi waye ma abu, a ce ai wane ne, irin masu ruƙiya ɗin, ai wane, duk ba a yadda da wannan. Shaidan yana so ya haɗa faɗa kenan. Duk shaidan yana. To ranar Badar shaidan yayi shigar Suraqatu bin Ju'ushimi almudliji, yuzimmu, yana kare mushrikan, shine dan kan gaba. Wa yukbiruhum, yana gaya musu, yuzimmul mushrikina, yana kare mushrikan, ko yuzammiru, yana daga himmarsu, yana zaburar da su, yawa ai yau sai an yi kace da su da su kaza kaza. Wa yukbiru, yana gaya kafirai, annahu la galiba lahu, yau ba wanda ya isa ya rinjaye ku, minan nasu, daga mutane. Fa inni jarun lakum, ni na kare ku, saboda shi Suraqatin shugaban kabila ne, irin yan daji ɗin nan wanda ba sa tsoron kowa, su ba a ƙarƙashin wata gwamnati suke ba, da irin wannan mutumin ne. To ku je, ba wanda ya isa yau, ba wanda zai rinjaye ku. Shaidan ba haka ya shiga gabansa yana ta. Falamma absara aduwullahi, maƙiyin Allah, yayin da ya ga almala'ikata, mala'iku, na gas alaƙi, kawai ya juya da gudu ya baya. Ɗana ya kula, wani zai zage ya dinga zuga shi, ai bala'i, ai mu ne kan gaba, ai muna. Da ya ga yan sanda ko da ya ga abu ya soma kwaɗewa, malam sai dai ka neme shi ka rasa, ya cika babban rigarsa da iska. Sai ka sha wuya ka da kuma ka dinga, to ba kai ka zuga ni ba. Daga da ne ya dinga kula ƙwarai daga zakan mutum ya dinga zuga shi a bala'i, sai ya je ya ga ya shiga inda ya so maganin fuskokin su, Sai ya shafa wa kansa giya. To haka Iblis ya ranar Badar, shine gaban kafiran, ya nemi su kuge, ai ba wanda ya isa da ku yau, muna nan yan wa'annan ma ai bubbuge. Yana ganin mala'iku, shi ya san mala'iku, yana ganin su, ya san su babu. Nakasa ala aqibai, sai ya juya hariban da gudu ya juya. Wa qala inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawna, gashi ina ganin abin da ba ku gani, bala'i ko ga abin da yake sauka kuwa. Fata shabbasa inni ara ma la tarawna, ko ƙarshen aya kuma inni akafullah, ni ina tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah fa mai tsananin azaba ne. Yau wata irin rana ce mai ban mamaki. Abu Jahil kadeji shi ma shaidan gashi, inni akafullah, masu tafsiri sun taba. To yanzu in Iblis ya ce inni akafullah, ai kaman ya ji tsoro, a to ai ya san Allah ne, ko dai ya saba masa, amma ya sani. Ma'ana inni akafullah, ina tsoron wannan bala'in na Allah da ya turo, waɗannan mala'ikun da ya turo yau ba kyau, mala'iku 5,000, kuma kowa ya yi ɗamarar yaƙi, kowa ya yi shiga, kuma yau yaƙin za su yi. An ce ranar Badar ne kaɗai mala'iku suka yaƙi, amma bai hana, Allah mai iko ne, har tashin kiyama Allah yana turo mala'iku su taimaki bayinsa har tashin kiyama, wannan ba zai daina ba. Wani ya tambayi wani malami, wai me yasa yanzu ba a turo mala'iku? Yace ai kuna da yawa yanzu, ba sai an turo muku mala'iku. Kuna da yawa yanzu, ba an turo muku mala'iku ba, ai sai dai yawan banza. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko, har yau rahamarsa tana nan. Mala'iku inni akabul, to ma'ana yana tsoron mala'iku, ba wai Allah Tabaraka wa ta'ala, yana tsoron wannan azabar Allah da ta zo. Ko inni akabullah, ya san Allah shi kansa, sai dai bai hana kuma an yi baran-baran da shi ba. Wallahu shadidul iqab, shi ma Allah mai tsananin uquba ne. Wannan uqubar da ya turo, in Allah ya turo wani masifaffi, ai a'udhu billahi, ai ya turo ma azaba, in ya turo ma shaidani ya turo, in ya turo ma mala'iku, wannan abin da ya turo, ai ya turo azaba. Fatashabbasa bihi al-Haris bin Hisham. Haris bin Hisham da ya ga Suraqatu bin Jushum ya zo ya da gudu, yana ga ya zo ya cakume shi, riƙe shi, ce kai ba kai ne a gaban mu ba kake cewa zaka kare mu, ina za ka yanzu? Ai ya harbe Haris bin ƙarfin shaidani. Wa huwa yara annahu Suraqatu, yana ganin cewa Suraqatu ne, lima sami'a min kalami, saboda abin da ya ji maganarsa. Fa daraba fi sadri Haris, sai shaidan yadda kikirjin Harisun, fasa kadan Haris, ha Haris ya faɗi. Wanda laka iba suka ga Iblis ya zura da gudu, har yau dai a surar Suraqatu bin Jushum la yura, tun ana ganin sa har ya bace, hatta waqa fil bahar, har sai da ya je fada a Maliya. Ibn tsaba bala'in da ya gani, saboda akwai mai sun da aka rawaito cewa ya ga Suraqatu ya zo ya fada a Maliya, inda aka san Maliya ya fada, amma kuma an san dama Badar din tana kusa da gaban Maliya, Juhfa kaza tana abu. To inda ya zura da gudu ɗin nan, an san ba abin da ya tare sai teku. To kuma an samu ruwaya cewa mai za mu zo akan ruwayar da aka hatta waƙa a fil bahar, har ya je fada a cikin teku. Warafa a yadaihi, bayan ya fada a cikin ruwan ya daga hannayensa zuwa sama. Wa qala, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, mau'iduka allazi wa atani, Allah alƙawarin da kai mun kace ba za ka halaka ni yau ba sai tashin kiyama, amma wannan bala'in ina ganin zai biyo ni hannan. Ma'ana ranar Badar shedan ya ji tsoron da har yana tunawa Allah, ka yi alkawari za ka bar har tashin kiyama, ko kuma har karewa ɗan adam. To a gashi yau mala'iku sun ɗauro ɗamara fa yau yana ganin har za su biyo shi cikin teku. Allah kiyaye. An sha wuya a Badar. Allahumma ya Ubangiji, mau'iduka allazi wa'ata, alƙawarin da ka alƙawarta mu. Wa aqbala abu, to an dawo fagen fama kuma. Wa aqbala Abu Jahal, Abu Jahal ya fuskanto ala ashabi, abu sarin dinarsa, abokansa ma'ana. Fa haddahum, ya zaburar da su alal qital, akan yaki. Wa qala, ya ce la yaghurrannakum kizlanu Suraqata bin Jushim, kar ya ruɗe ku cewa Suraqatu ɗin nan ya tabar da mu, da yana kan gaba yana cewa shine namu kaza, amma yanzu ya gudu. Kar ya sa wannan ya sa ku yi wani rauni, waye wani Suraqatu kuma kaza kaza kaza, ku sai wani ya tsaya ma ya ce yana abu.
Ya tabar da ku. Fa inna ma kana alami adin min Muhammad, sun yi alƙawari ne da Muhammad, dama yayi mana wannan alƙawari akai wa ashabi da sahabban Muhammad. Sai alamu Suraqatu zai sani idza raja'ana ila Qudayd, in muka yi nasara muka koma wuri da ake ce ma Qudayd, yana na tsakanin Makka da Madina. Ma nasma'u bi qaumi, sai mun yaƙe shi da mutanen nasa kuma mun gama da Muhammad, yanzu wajensa za mu je dan wannan abu da ya mana. La yahulannakum maqtala Utubata, kar ya tsoratar da ku dan kun ga an kashe Utubatu, wa Shaibata, an kashe Shaibata, wal Walid, an kashe Walidu. Fa innahum ajilu, sun yi gaggawa ne, ba tsaya sun shirya ba. Wa badiru, sun yi takama, su da za a yi yaƙi, yaƙi ba takama ake wa yaƙi ba, da bala'i za ka shiga, da duka da waye, ga ma ka shiga yaƙi, wajen yaƙi kana da wudantaka, ai dole a bubbuge ka. Kaji wayannan ba sadaukai ne ba na wasa ba, amma to sun isa, sun haɗu da Hamza, sun haɗu da Sayyidina Ali, sun haɗu da Ubaidatu bin al-Haris bin Abdul Muttalib. Wayannan ai ba wani sadauki da zai iya ƙarfin Allah da kaza ba, ba daudanci suka yi ba malam, sun haɗu da bala'i ne. To sun yi takama ne a filin daga ko? To kan wannan ya dame ku. Hina qatalu, yayin da suka yi yaƙi, ba mazantaka ba gwarzantaka suka yi ba. Waimullahi, na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, la narji'ul yawma, yau ba wanda zai koma, wallahi ba za a koma gida ba. In ma za ku tsaya ma ku yaƙin ayi, in ma za ku tsaya ba za ku yi ba dai, kowa ya ma dai mutuwa zai. Hatta na qarina Muhammad, sai mun daure Muhammad wa ashabahu da sahabbansa fi habli, sai mun hada su a igiya su mun daure su tashi. Lallai sai mun hada su a igiya mun daure su. Fala ulfiyan ahadan, bara ma ku ji ma ga wani hukunci, ni zan yi wani hukunci, kar ma kowa a cikin ku in ji labarin qatala minhu ahadan, ya kashe ɗaya a cikin su, kama su za ku dinga yi kuna ɗaurewa, kan a kashe ma, ɗaure su za ku dinga yi. Walakin ku zuhun, ku riƙe su akazan ruko, nu'arrifahum billazi sannan ku ɗaɗɗaure mana su, mu koma da su maka, mu ce musu mutanen banza, abin da kuka yi to yau fa gashi nan, mu gaggaya musu laifin su, sannan mu kashe su. Nu'arrifahum, mu sanar da su billazi sana'u, da abin da suka aikata, limufaraqatihim dinahum, dan sun ba addinin su, sun je sun shiga addinin banza. Waragabatahum, da wato barinsu da suka yi, amma kane abu da aba'u, sun ba hanyar iyayensu, sun canja, sun canja. To ya za a yi? Sun ba hanyar iyayensu. Ragaba in ta zo da an ba ta da kyau, kamar ragiba an sunnati alaysa ne, ba ta zo da an ba zai ga abu ne mai kyau. Sun ba addinin iyayensu, ma'ana sun canja ko? To sai mun je da su mun nuna musu laifinsu. An karɓa daga Urwata an Aishata, daga sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, sai da Aisha ta ce ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallama sha'aral muhajirina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya alamar muhajirai yawma Badr, ranar Badar, ya bani Abdurrahman. Alamar da za a dinga gane yaƙi, ido ne zai rufe, kuma rincaɓewa za a yi ta bugi in buga. To kuma ba wani nufin ne irin na yanzu sojoji, an san sojan Nigeria, an san sojan kaza, an san wani da kaya kusan iri ɗaya ne duk gabaki ɗaya. To dole a yi wata alama ko a dinga faɗa wata magana da za a gane kafin shi kafirin ya dinga faɗa hubal, ko su ma akwai abin da za su dinga faɗa kaji mai wannan kasan, ko shi kuma musulmin gashi ya dinga faɗa wata kalma. To yanzu muhajirai abin da za su dinga cewa ranar Badar, in ji sai da Aisha, waye ya gaya mata? Annabi ya gaya mata sallallahu alaihi wasallam? A'a, haka ta jira, to ita ma bata faɗi, amma ya karbu, ya karbu. Shi'arun su ranar Badar, ya bani Abdurrahman, ya ƴaƴan Abdurrahman, haka ta rawaito. Wa shi'aral Khazraji, alamar mutanen Madina amma kabilar Khazraji, ya bani Abdullahi, ya ƴaƴan Abdullahi. Wa shi'aral Ausi, alamar mutanen Madina Ausu kuma, ya bani Abdullahi. Ba zai zama ya bani Abdullahi da iri ɗaya ba, lalle akwai wanda ko kuwa shi'arin mutanen Makka Ya bani Abdurrahman, shi'arin mutanen Madinan gabaki ɗaya ya bani Abdullahi. To haka sai da ta rawaito a wannan. Waƙidi ya kawo sassalarsa har izuwa Zaid bin Ali, Imamu Zaidu ɗan Sayyidina Ali Zain al-Abidin, ɗan Sayyidina Husayn, ɗan Sayyidina Ali, ɗan Sayyidina Fatimatu Zahra, aminci Allah ya tabbata a gare su. To ya kawo wannan ruwaya, shi kuma Zaid bin Ali ƙala ya ce kana shi'aru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, alamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawma Badr, ranar Badar, ya Mansuru amit, ya Ubangiji mai taimakon mu, ka halaka su. To shi kuma yanzu kila akwai sassala, akwai sassala, shi dai yayi nisa ka ba kamar waccan wadda tana zamanin ba duk gaba ki ɗaya. Sai dai dukansu kila akwai ruwaya da suka dawama a kai. Shi kuma mai littafin Rahiqul Maktum, shi kuma ya ce duk ma sahabban ma alamar su ranar Badar ahadun ahadun. Da kaji mai ahadun ahadun ka san dan uwanka ne, da kaji mai faɗa Hubal sai dai ka kai man duka. Ka san ba naka ba ne duka ba. Ahadun ahadun shine alamar musulmi. To gashi ko dai ahadun ahadun ko na sai da duka baki ɗaya abu. Qalu suka ce wa kana fityatun min Quraish, akwai wasu samari na Quraishawa saba'atun, su bakwai ne, amma alal haqiqa sun shida ne, sittatun ne, su shida ne. Qad aslamu, su sun musulunta, fata fata basahum aba'uhum, sai iyayen suka tsare su, ba su iya hijira ba. Musulmi ne amma iyayensu sun tsare su, an ɗaɗɗaure su a cikin gida, ba su iya hijira ba. Ranar Badar fakara juma'a, iyayen suka fito tare da su wajen Badar. Akwai Abdullahi ɗan Suhail bin Amr, an gode Allah, shi ma Suhail ya fito da shi ranar Badar. To ya nuna kawai eh shi ma zai yaƙi kaza kaza, sai da aka zo aka yi sau sau ya bugi dokinsa kawai ya inda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan akwai shi a to amma su wa'ancan din, su wa'ancan su kuma iyayensu sun fito da su ma'ahu ila Badar, wahum ala shakkin, suna kan kokwanto, wartiyabin da kokwanto, amma musulmai ne. Amma saboda fitinar iyaye ko saboda suna jin tsoron iyayen ko sun bi iyayen sun yi kaza kaza, har iyayen sun sa musu dai kokwanto, gashi nan sun fito tare da iyayen duk gaba ɗaya. Wahum ala shakkin wartiyabin, suna kan kokwanto da kokwanto dai. Qaisu bin Walid na farko shine Qaisu dan Walid bin Mugirata, na ɗaya kenan. Na biyu kuma Abu Qaisu bin Faki, Abu Qaisu bin Faki Fakiti bin Mugirata, na biyu kenan. Na uku kuma Al-Harisu bin Zam'ata. Na huɗu kuma Ali bin Umayyata bin Kalafi. Na biyar Al'asu bin Munabbih bin Hajjaj. Qaisu bin Walid bin Mugirata da Abul Qais bin Fakiti bin Mugirata da Al-Harisu bin Zam'ata da Ali bin Umayyata bin Kalafi da Al'asu bin Munabbahi bin Hajjaj. Daga nan biyar ya kama. Falamma qadimu Badaran, bai kawo guda biyun ba ko bai kawo guda ɗayan ba. Yayin da suka zo Badar, ra'au qillata ashabi Muhammad. Kaga abin da ake hadari, ka taɓa gwada gaskiya da yawan jama'a ko rashin yawa. Kai dai yi ƙoƙari ka san gaskiya din. An ka taɓa gwada gaskiya da mai kuɗi ko talaka. Ka zo ga na gaskiya ba shi da komai cikin tsumma ko ba cikin buka cikin waye, ka je ka ga makaryaci da katon gida da katuwar mota da wa an shimfiɗa da dubai an yi kaza kaza ka je da na Allah ne ai da ya bashi cikin zargagungun haka ka faɗi. Ko kuma ai ka ga na Allah gashi nan komai yayi maya maya. Ita gaskiya duk ba ruwanta da wannan. Sai na Ali yana cewa da Allah ya ba wa mutum abu shi da ya yarda da shi, da ashe bai yarda da annabi Muhammadu kenan ba sallallahu alaihi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, rigar yaƙin sa ma tana wajen jingina saboda hatsin da iyalinsa za ta kwano 30, kwano 30 annabi ya ranta sai da ya kai rigar yaƙin sa ya jingina, saboda in ya zo wajen musulmi ba su yarda ba, sai za su ya Rasulullah bari mu baka ba ya ka ba da abba.
Da haka manzo Allah ya zagaye ta wajen bai Yahude da bai san darajar sa bai ka ce ga rigar yaƙi na ka riƙe ka bani kwanan alkama 30 saboda iyalinsa sallallahu. Sai da ya rasa na aka kai kuɗin kwano 30 aka karɓo wannan riga sallallahu alaihi wasallam. Talauci ba agogo ba ne. Za ka iya samun bawan Allah ko mai ba ko na koko ba shi da shi. Za ka iya samun bawan Allah kuma maya maya haka. Kuɗi kuma ba alama wai Allah ba ruwansa da kai ba ne. A'a, shi dai Allah hukuncinsa yake. In ya ga dama ya ba walin kuɗi, in ya ga dama ya ba walin komai, ba agogo ba ne. To wayannan mutane ga su iyayensu dama sun jawo su cikin bala'i, sun fito akan shakka. To ya za a yi in mun ga Muhammadin ya yi nasara ma Allah ya sa ya bubbuge iyayen mu koma wajensa. In kuma iyayen ne suka bubbuge su mu zauna akan addinin iyayenmu kaza kaza. Haka suka fito a cikin kokwanto. To ai shikenan, yayin da suka zo falan ma qadimu Badar, yayin da suka zo Badar, ra'au qillata ashabun nabi, sai suka ga ƙarancin sahabban manzo Allah din ga annabi cikin yan mutane yan kaza. Qalu, sai suka ce a yau Allah ya nuna ma ashe mun so mu banza. Allah ya nuna garra haula idinu, wallahi addinin wa'annan ya ruɗe su. Yanzu da wannan da ta mu za su yaki, shi kenan su ma an zama kafiran take a nan. Garra haula idinu, wallahi addinin wa'annan ya ruɗe su. Ya ƙulu Allah azza wa take a nan Allah ya ba su amsa, wa man yatawakka ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah mabuwayi ne, Allah gwani ne, ga ƙarfi ga iya, shi ya halicci dabaran ma duk gaba ki ɗaya, duk gaba ɗaya. Wa hum maqtuluna al'ana, ai wayannan kashe su za a yi kawai yanzu da an fara yaƙi ma su Muhammadu da duk kashe su za a yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amsa a cikin su, Allah ya ambace su, iz yaqulul munafiquna, jiba sai Allah ya sa musu munafikai. Lalle ba kafirai ba ne a zahiri, amma rauni sun bi iyaye sun bi kaza kaza, rauni ya sa. Iz yaqulul munafiquna wallazina fi qulubihim marad, da wa'anda rashin lafiya na rauni, rashin lafiyar ba tsayawa kan abu ɗaya. Fi qulubihim marad garra haula'i dinuhum, lalle wa'annan mutanen addinin su ya ruɗe su. Sai Allah ya ce wa may tawakkal ala Allah fa inna Allah azizun Hakim. To wa'annan kenan. Ha aka yaƙi duk sun mutu duk kaza, yanzu dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarge su. Abin sai a hankula. Lalle za ka ga wani dole ya ji tsoron, yana tsoron wanda yake bashi, kuma rarrauna ne ko yaro ne, dole ya bi wanda yake bashi. Haka dai an yarda da mudarati, rarrashi da ɓoye abu. Amma ran da aka yi fito na fito da gaskiya irin haka, ran da aka a to nan kam tsoro ya ƙare. In ba haka ba, in mutum ya halaka wajen wancan ko kuwa ya taimaki wancan, shi Allah ba ruwansa da cewa ko rarrauna. Yanzu dai wa'annan ai rauna rauna da kaza kaza ya, amma an musu hukuncin kafin. Allah ya kiyaye kiyaye. Sun mazakarar lazina kafaru, sannan Allah yanzu wayan Allah ya ambace su munafukai, kuma ya ce zuciyarsu akwai rashin lafiya. To illa dai ba a faɗi makomarsu ba. Sannan Allah ya faɗi kafiran sharrar zikiri, mafi sharrin ambato, su kafiran da suka yaƙi manzo Allah din, su kafiran Maka. Faqala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minun allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambil ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Wa la tahsibanna allazina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Me ne gaba? Wa antum la tuzlamun ko?
Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah inna Allah huwa as-sami'ul alim. To wannan aya, waɗannan ayoyi wajen masu tafsiri ta sauka a Bani Quraiza, ta sauka shekara bayan hijira da shekara 5, ranar yaƙin Khandaku. Bani Quraiza sun warware alkawari, Yahudawan Madina, Bani Quraiza sun warware alkawari. Amma ga ta kuma a cikin Lamfal, ita kwa Lamfali ta sauka ran Badar. Shi Isa Waƙidi ya tafi a ruwayansa, ita kuma ta mutanen ta kafiran Badar ce duk gaba ɗaya. Amma masu tafsiri duk gaba ɗaya su ce ta sauka a cikin Bani Quraiza. Ba zai hana ta mutanen Badar ce ba kuma ta mutanen Quraiza ce, saboda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa a sata a cikin Lamfali, dan tana nan a cikin suratul Lamfali gaba ɗaya. Ko dama ta mutanen Badar din ce gaba ɗaya, kuma Allah ya ƙara karta ta tabaraka wa ta'ala a cikin mutanen Yahudawan Quraiza. Inna sharrar dawabi, mafi sharrin dabbobi, inda Allah a wajen Allah, allazina kafaru, kafirai su ne mafi sharrin da su ne ba dabbobi ba ne. Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, mun halicci dan adam a mafi daidaito, mafi kyau. In ya kama zikiri, ya kama abu, sai ya kafaɗa dan adam, sai ya kafaɗa da kafaɗa da mala'iku ma, sai ya zama ya fi su, khairun minhu. Dan shi ba mala'ika ba ne, yana da sha'awa, yana da fitina, yana da kaza kaza, amma ya bi Allah, to sai ya kafaɗa da kafaɗa da mala'iku kaza. Dan adam kuma zai iya zuwa asfalas safilina, na ƙarshen ƙasa, zai ta makirci, ya ta sharri, ya ta mugunta, ya ta har ya daidai da dabbobi, sai ya zama mafi sharrin dabbobi, inda ba gidansa ba ne, amma ya dawo. Innahu illa kal an'ami bal humu adall. To kafirai su ne mafi sharrin dabbobi wa'anda suka zo yaƙan manzala. Yanzu dai an banda dabba, ka zo za ka yi faɗa da mutum kuma ka dinga addu'a Allah ka taimaki mai gaskiya. Ai kaga dabbanci ya ƙare. Kuma kai da ganga ka san ba kai baka da gaskiyar nan, ko dan ka burge wani, ko dan ka mai da Allah wasa, Allah baya nan kaza kaza. Ko dan jinjiri ya ce zai ma addu'a, kar ka ɗauke ta da wasa. Ƙarfinsa ne ko kuwa ya roƙa? Wa ya roƙa? To ai shine abin tsoron. Ko ma waye ya ce zai ma addu'a, zai Allah, da mutum ya ce Allah ya isa, ka ɗauke ta da wasa. Ko kana kallon sa yaro ko ka Allah da ya kira za ka halarto. Ka san in dai Allah ya karɓi wannan abin to ta tashi. Yanzu ban da dabbanci, wannan abu da Abu Jahil ya yi haka dabba ne. To kuma haka dai kafiran suke dinga baki ɗaya, yanda ubangijinsu ya faɗa. Abin da kafiran yanzu ba sa so a faɗa. Sai an zama ɗan ta'addanci. To ubangijin, amma dai kowa ubangijin kafiran haka ya faɗa, shi ya fi kowa sanin su ko? To inna sharrar dawabi inda Allah, kuma haka ne. Yanzu wannan dabbanci da suke yi, ai ko dabba wani abun da kura suke yanzu, wallahi dabba ma ba ce ba. Inna sharrar dawabi inda Allah, Allah yayi gaskiya. Inda aka ma tun da dai Allah ya faɗa ai kuma an gama. Ko mutum ko kafiran sai dawo gano. To inna sharrar dawabi inda Allah allazina kafaru fahum la yu'minu, dan su ba sa imani, wa'inda Allah bai shirye su ba. Allazina ahadta minhum, su ne wa'inda kai alkawari da su, Allah yi idul mushrikina, in ji mai tafsiri, saboda ya ɗauke ta ta Bani Quraiza ce. Su ne da kai alkawari da su. Kasa to in kuma kafiran Badar ne, har dai kafiran Badar ai ba ai wani alkawari da su ba, in ba wanda zai zo nan gaba ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu Sayyidina Umar, ku koma, wani ya yaƙe ni ya fi ku yaƙe ni, wani ya kaza kaza, ba su yarda ba. Amma dai wanda kai alkawari da su, sun mayan quduna ahadahu, sannan su suke warware alkawarin su fi kulli marratin, a kowane lokaci ahadu biha, suka yi alkawari a ciki sai sun kuma warwarewa. Wahum la yattaquna Allah, ga su ba sa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin alkawarin nan nasu, ko a cikin warwarewar nan nasu, ba sa jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wahum la yata'uko fa in ma tasqatu. Wa'annan mutane wanda suka warware alƙawari ɗin nan, in Bani Quraiza ne, yanda ga kafiri can gangariya, ga kuma wanda ana zaune ko kun yi alkawari da shi kafiri amana, ko kuwa Yahuda wanda ya yarda addinin naka addini ne, ya yarda kaza kaza, musulmi ne, ya yarda kaza kaza, amma kuma ya fi cutar da kai akan kafirin waje ma. To wannan ya fi bala'i akan wancan ma da ko abba. To wa'annan wanda kuka alkawari da suka dinga warwarewa ɗin nan, fa in ma tasqafannahum fil harb, in kuka haɗu da su a wajen yaƙi, in kuka haɗu da su a wajen yaƙi ko fa in ma to fasharrid bihim man kalfahu, fasharrid bihim man kalfahu. Wal ma'ana, ma'anar wannan magana, ku watsa wanda yake bayan su da su. Ma'ana ya za a yi kenan? Ma'anarta, in kuka haɗu da su a wajen yaƙi, to ku yi musu uquba, uquba da za ta sa na bayan gida ya gudu. Ce ta kaga abin da aka yi wa wani kuma shi da yake cikin gida ma, ko shi da yake dan uwan kaza kaza kaza, to bare ina kuma aka kama ni na waje, Allah ya kiyaye. To in ko Bani Quraiza ne haka aka yi, su wajen 700 ne da yadda manzo Allah ya sa aka da kiuyan su. Haka ko an musu hukuma wanda ta sa mutanen Makan suka watse da gudu jin wannan abu da suka ce kai wannan mutum in ya kama mu da abu. To ku yi musu hukuma da wa'yancan na wajen za su wa'azantu da shi, da wancan na wajen za su an, saboda in kuka saka saka da shi wannan, to kuma na waje sai ya ga abin da cewa ba ku da ƙarfi na ko na kan kuma bare wani kuma ya shigo. To ku yi musu uquba, fa sharrid bihim man kalbu, uquba da za ta sa na waje ya watse na kaza. Wannan cikin mutanen Badar kenan, cikin mutanen abu. Amma wannan za ta koya wa'azi mu da ‘yan adam ko su waye ma, ko mu musulmi mu dinga girmama kanmu, mu ji tsoron Allah a kanmu, yadda na waje ba zai iya shigowa ciki ba. Ko mu ahalin lahi mu dinga girmama kanmu, kanmu ba da ƙofa da na waje zai ga mu ma ba mu ɗaukan mu da daraja ba. Ko mu ‘yan faila ɗin mu dinga girmama kanmu. Ai haga yanzu duk watsa kanmu da kanmu da muka yi ta sa na waje ya raina. Ai dama haka ne. Fatamshalu wata zahaba rihukum, sai ƙarfin ku diya tafi, tsoron kun da ake ji da kaza kaza je su ma gashi nan kaza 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 dan la ka su duk gabaki ɗaya. Wannan hadari ne ƙwarai da gaske. Ban kalba wanda yake ba su ko la'allahum, domin su waɗanda suke bayan nasu ya zakaru, sa ji tsoro, sa tuna abin da ya musu, su wa'azanci da abin da ya samu wa'yancan, sai kai kaga yanzu abin da ya samu kaza kaza kaza, to lallai fa mu shafa wa kanmu ruwa. Wa in ma takafanna min qaumin kiyanata, in kuna jin tsoro, wa in ma takafanna min qaumin, in kuna jin tsoro daga mutanen da ahadu ka suka yi ma alƙawari, kiyanata, saba alƙawari, ha'inci. In aka ga dalili ya soma bayyana ko fambizilaihim, to ku watsar musu da alƙawarin nasu, ahadahum, ku watsar da alƙawarin ala sawa'in, a bisa daidai ku da su, su san kun watsar, kuma ku san kun watsar. Kar ku je ku watsar a ɓoye, su ka suna nan suna ganin alƙawari na hannun na nan, ku zo ku haɗa musu, to kuma kun yi ha'inci ko kuma kun yi yaudara. A'a, a gaya musu to kaga dama kaza kaza, amma alƙawari yanzu ya tashi, sai dai a sake sabo. Duk gabaki ɗaya su san cewa an watsar da alƙawari, don kar ku zo ku haɗa musu. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah bai son maha'inci ko da aku musulmin ne. Yanda Allah bai so kafirin ya ha'incin, kuma sahabban da annabi da ka kuma baya so ku ya ha'inci. Da haka in za ku zuba wa da mutane alƙawarin su, ku gaya musu sarari, kun yi kaza, kun yi kaza, yanzu alƙawari ya tashi. Amma kar su je su sakankance kuna nan kan alƙawari ku zo ku watsa musu. Allah ya kiyaye, manzo Allah bai taɓa saba irin wannan ba. Wala tasibanna allazina kafaru, kakkazaci ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kakkazaci kafiran nan sabaku sun gudu, kafiran da suka gudu ran Badar, banda wanda aka kashe, banda wanda aka daure, wanda suka Tsira din. To kakkazaci fa sun tsere mana. Innahum la yu'jizun, su ba su tsere wa Allah ba ai. Ba su tsere wa Allah ba, zan kuma kama su a wani waje. Mutum ya fara da Allah ya shiga uku, ai Allah mun tuba Allah. Sai kana ganin ka gudu can baka san an kuma gwara ma da ka tsaya an kama ka a nan. A'udhu billahi. Innahum la yu'jizun, ba su fa tsere mun ba fa. Wa a'iddu lahum masadatan, to ku kuma abin da za ku yanzu ku tanadan musu iya ƙarfinku, min quwwatin, ku tanadi ƙarfi iya iyawarku, ku tanadi ƙarfi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alquwwatu arrami, alquwwatu arrami, alquwwatu arrami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarfin da za ku tanada wa kafirai, iya harbi, iya harbi, iya harbi. Kafirai ba san irin wannan hira yanzu a ce ta'addanci. To amma yanzu ka gani ba musulmi, gwamnati tana da wajen koya harbi mai lasit mai komai. Musulmi ya je nan ya biya lasit, ya biya komai, da irin takardar da ake da satifiket ɗin da ake yi da katin da ake da kaza, 'yan sanda su koya masa dan ko ta kwana, Allah ya kiyaye. Amma yanzu mai bindiga ɗaya in ya sa musulmi miliyan a gaba ya ya kore su. Ba wani wanda ya iya harbi, ba wanda ya iya ruwa galibi, ba wanda ya iya. Da za a ce ga wajen tsira amma kogi ne, to ya dai mutane sun mutu a ciki. Da ka gama nan duwatsu ne da mun haɗa ruwa, Allah ya wallahi harbi kuwa wani bai taɓa, to ina muka taɓa, wani bai taɓa ganin bindiga ba bare ya riƙe. To wanda ya iya, wanda yake da irin abu, sai dai Allah ya kiyaye. To akwai gwamnati tana da wajen koya, wajen kaza kaza, mutum ya je ko ya shiga sojan ma duka baki ɗaya. To ita ma gwamnatin kuma ta dinga koya wa 'yan ƙasa, tunda dai abu ya zama fitina, ya zama bala'i, la haula wala quwwata illa billahi ali. Sai dai kowanne musulmi ya zama yadda 'yan sanda ko 'yan wuka ko 'yan takwabi, wannan banza ne in mai bindiga ya zo. Kai da kanka za ka ajiye ka ce na yi saranda, Allah ka kiyaye mu. Da to wannan Allah sallallahu alaihi wasallam to ƙarfi. To kuma yanzu tunda faɗan da yana can wani waje duka baki ɗaya, kuma yanzu ahalullahi ko ƴan faira ko kwa su tanadi ƙarfi, ba wai ƙarfin makamai ba, mutum ya yi sana'a, mai sana'a ya dinga yin sana'a don keta raini duk kaza, mai ilimi ya yi ilimi ya ji girama in ta larabcin ce, in ta turancin ne ma ya ji gira, kowa dai a fanninsa dai ya zaɓi abu. In malamin ne ya ji tsoron Allah kaza, in mai zikirin ne ya yi ƙoƙari har ya samu wata ismal azim da an ɗan taɓo shi ya harba. Yanzu a dinga kai gobe da ni kan ka taɓo shi kaza. Ko min quwwati, min quwwati, wannan ƙarfi kenan. Ko kuwa ƙarfin jin tsoron Allah, kai tsoron Allah da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mutu yadda Allah zai mara ma. To duk kafiran sun karanci wannan duk gaba da haka duk wani abin shagala, duk wani abin haram, duk wani kaza, duk sun shigo wa musulmi da su yadda ma ƙarfin ba zai zo ba. To amma dai Allah mai iko ne, mun gode Allah da ya haɗa mu da ɗariƙar zikirai, da ɗariƙar istighfari, da ɗariƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na za ka ga ƙarfin yake nan. To a tanadi ƙarfi dai ba wai ƙarfin yaƙi ko ƙarfin ƙoƙari ma ko a harkokin ma ko kaza kaza, Allah ya buɗa wa ƴan uwa duka. Barka annabi ya buɗe ahalin faidat, barka annabi sallallahu alaihi wa min ribadil khayl, a daddaure dawakai inda Allah, wa min ribad, a daddaure dawakai, kai kai babba ne mai kuɗi so su kaza kaza. Shawai ga ta yanzu zamanin nan shine a ce kaman mota, a ce kaman mota duk gaba ki yanzu wani bai zai san kai na Allah ba ne ko kai malami ko kai ya ga mota ya ga ce kai na Allah kenan, ai ga shehi ya zo. Ana zai ganka a motar tasi ga ba wani abu ba, gashi shi kansa ma ta kansa yake yi. Bai bi abba. Wa min ribadil khayl, in da a daure da wakai kuma. To wayannan abubuwa suna nan da yawa, wanda zai ce zai fara da kyakkyawan niyya yake fara, an sai abin ya zama shari. Ya ajiye mota ɗaya ce dan a san ba ni ba nufi na ita ba, wallahi dan dai irin waɗannan. A daga nan kuma zai ce to sai da ya ji wani ya sai zan canja kaza, shi kenan kuma ya shiga gasar motocin, kuma sai ya manta da dan Allah ya kaza kaza kaza.
Akwai haɗari a ciki. Babu akwai haɗari, akwai ma akwai haɗari a ciki, sai dai Allah. Haka, amma dai duk da haka ahal faidati a dinga shiga mai kyau, ka a dinga wannan banzan shiga a ce mutum mace subi ko mahaukaci ko kaza kaza, shiga a dinga raina yan faila, a dinga raina lamarin Allah. A'a, mun gode Allah, da yawa da yawa sun ba wa yan faila respect saboda mu, wallahi ba dan girman kai ba ko kaza kaza ko kuma sun san ashe ba wai shiga hauka shine ma'anar faila ba, mutum da gajeje kuma a sa wani tarbi raɓe-raɓe a jiki kaza, a wata shiga a sa S shirt a jiki amma a kawo bujan wando, abubuwa da an ga mutum a ce ga mahaukaci nan ya zo. Wannan ba shi ne ɗan faila ba, ba shi ne addini ba. Da akwai wani shehi Zakiru na Zuru, radiyallahu anhu, nan Shehu Zakiru Zuru kaza, wai wani ya gan shi a Zakiru, sai ce na'am, sai ya fito da ₦1000 sai ya bashi, ce to ga hadiya na baka. Sai ce a kana maka Allah, ya ce a wancan sunan da ka gaya min shi na fi so. Ka gani, wato da yanzu ya ga kuɗi a canja, ashe da iskanci ya faɗa duk gaba. A'a, ka ai haka. In shiga turawa mutum zai yi ba komai, in shiga samarin zai yi an san irinta, kowace shiga, kowace shiga, amma ta gami da kuma kai ba ta samarin ba, kai ba ta kaza ɗin ka dan dai a ce a'a dan faila wa iddu lahum masada'atu min quwwati wa min ribadil khayl, a ganku da kyakkyawa irin yadda wallahi talla akwai dattijan da ya taba gaya mu yake cewa ya ce ai ko ba ku tarar da faila, ai ba ku san faila ba. Na ce ko ya ce ba ku zo ƙofar gidan Shehu Man Tijani ba, kun ga yan binni mai zare, wata shaddan ma a nan ake fara ganin ta, wata shaddan ma a nan ake fara ganin ta. Mutum ya wanka, ya wanke baki, ya gyara hammata, ya kaza, ya shiga mai kyau, ya yi kaza. In Allah ya buɗa masa ya ɗan yi fenti. Shehu Tijjani Abul Abbas yana cewa ku sa fararen kaya a yi musu bula. Shehu Malam ɗan da Allah ya ji kansa yana cewa in talauci ya kai ma ko ina i wanka ka ɗauko sabon kaya ka sa, yanzu wani zai zo ya taka unguwa ku samu kuɗi. Yanzu zai zo ya ja ga gada ka a dinga zama cikin wulaƙanci, shi kenan a dinga wulaƙanta yan bare yanzu da aka haɗe wa yan faila baki, yan haƙiƙa, yan waye, shi kenan kuma ka ba su hanya da ga ai ga su nan irinsu. Ko kuma ba za a gyara gashi ba, gashi a gyara shi, tara shi ba wani ƙwalƙwal ne ma bala'i. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitinannin ƙarshen zamani su wannan mutanen Banu Kuwaisira, ƴaƴan Banu Kuwaisira wanda ba sa ganin gidan manzo Allah, yana daga alamar su ƙwalƙwal. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai mutum da ya ce wannan shau sana Awal ya ga mai ƙwalƙwal yana hana shi kai ka ƙara yi daga barin maka ba kuma dai irin wannan ta yan bal kitso ko kaza kaza, wannan ba al'ada ba ce, a gyara ta dai kaza iya dai yadda ba za ta zama ƙazanta ba, ba ta zama kuma idan mutane jiya ta kaiwa kanka ba, duk kaza kaza kaza, tunda dai ba tura ba kaza kaza, kuma za ka gyara tan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tare ta, amma dai ba wani abu dai da za ka yi ka dinga ba ƴan iska wa'anda ba ƴaƴan kowa ba, ba su sun fi kama ƙazanta, amma su dinga zagin ka, zagin har ya kai kan Shehu, har ya kai kaza kaza. Duk wanda ya gan shi yana nan kan ma ka bi shi, kan ma ya abokance ka bare ya jawo ma, bai amfane ka ba ya jawo ma zagi. Amma a cikin talauci wanda ba shi da shi sunansa ba shi da shi. Allah bai yi mutane su kaɗai ba, amma ko shi a cikin talaucin da ya yi shiga mai ɗan irin ta talaucin ma ai akwai kowace shiga kaza kaza, amma ba shiga hauka ko kaza kaza, wai shine ma'anar ɗariƙar shi ne da ka shiga ko shine ma'anar faila, an ji an gigita mutum kuma ya wata shiga shikenan ya ba 'yan iska hanya, ya ga 'yan hakika nan, ai ga irin mutanen Shehu Ibrahim na Allah ya sauwaƙe. Shehu wannan basaraken wanda duk sarakuna ma kwaikwayoyinsa suke yi, ko hotunansa sun gama ne. Shehu Yakubu Gano, Alhaji Ubawaro Allah ya rahamshe shi, ya ba wa Shehu Yakubu Gano kayan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce wannan kayan yayi yayi ya ba malamai, duk malamin da ya niyya zai bashi, sai ya ji a zuciyarsa Allah bai yarda ba. Amma sai da suka haɗa Shehu Yakubu Gano sannan ya bashi. Mun ga kayan ba.
Wata shekara Shehu Abdullahi ya zo, radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Yakubu Gano ya sako kayan, ya zo ya gaida Shehu Abdullahi. Barhama zo yana ganin kayan ya tashi da gudu. Ya zo ya rungume shi, ya dinga shafa riga a fuskarsa. Yana wannan kayan Shehu ne. Na kai ko ina ka samu wannan kayan? Ya ce Alhaji Uba Wariya. Ya ce ƙwarai kuwa. Ce wannan kayan Shehu ne. Wannan kayan duk shekara Ingila ake kai su a rino su, sannan ba rini a ƙasashe. Ingila ake kai su a je a rino. Kaji kayan Shehu na Kaula shugaban zikiri. Ai kai kayan wata shiga ta iskanci ka ce wai sahabin Shehu ne kai. Ha? Ba zai yi haka ba. Ba wai sai an yi ta masu kuɗi can kaza ya kai ƙaryar da ya fi ƙarfi. A cikin talaucin kofilin kai mai kyau ka wanke shi kai kaza ya zama set. In kuma shirt ɗin ce irin yadda turawa suke zai ita ma dai duk tana nan. Kowanne shiga dai gashi nan, kowanne ba a hana ta shiga kaza kaza. Amma dai abu dargaje da kazanta da kaza shikenan da mutum ya ce shi na Allah ne shi ne ko ya hau hauka ya kaza kaza. Duk ga su nan da haka suke ta jawo mana zagi duk gaba ki da. Duk inda ka je, maimakon ka ji wata magana ta Allah, maimakon ka ji wata magana mai kyau, eh dai wai Shehu ba dan hakika ba ne kaza kaza. Ranar nan muka ziyarci wani sahabin Shehu kaza kaza, maimakon ya sanar da mu abin da yake zuciyarsa kaza kaza, zancen shi ya ga Shehu. Ƙarshen 1972 na gan shi ya yi sallah a tsaye. Ba kaza, shafa'i da wuturi ne kawai ya a zaune. Na ce yanzu Shehu kuma sai an dinga kare mama, ai abin ya ɓaci. Shehu radiyallahu ta'ala an da kaza ko sahabban Shehu, to Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mu ci gaba, kan mu yi girman kai, kan mu ga ni, amma mun gode Allah, mun gode Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, yan faila ne mu, akan ta muke, Da ma'arifanta, da shari'anta, da ɗariƙanta, da haƙiƙanta, da komai, amma mu an san ashe wannan ɓarnar daban, lamarin Allah yana nan daban, faila tana da lafiya ƙalau da sallar mu bai hana mu din ma a jefe mu da wani abu, ba wanda zai ce ya tsira. Mushriya ce duk inda ka shiga kake ganin ka tsira, makiyinka ya gano cewa zai kama ka tana muta ɗauri duk gaba gida. Amma dai Shehu ya ce ka a same ku da shi, ka a same ku da shi. Shi maki ne da kansa zai ce a wallahi ƙarya ne. Da yanzu wanda ya ce da wani ɗan uwa a Sokoto wai baya sallah, dattijo ne a kusa da ya ce wa wannan da gaba da kace ki to ka ga mu nan kullun da shi muke magariba mi wazifa mi isha. Sallah asuba ku a masallacin Dan Fodiyo yake sahun gaba. Ba dai Sidratul Muntaha ka kare ba. Daga masallacin Dan Fodiyo kuma ai duka ku tafi na Allah ko ka tafi na Annabi. Mu dai a nan Nigeria ko? To duk sallah asuba ma a masallacin Dan Fodiyo yake kuma sahun gaba. Je ka tambayi tsofaffin ka. A wannan ake wa sharri. Kaza kaza. Da ka kiyayyen faila ce da kiyayyen alaka to amma kan kuma ka ba da hanya. Kan kuma da ka ba da hanya. A kalle ka ta manya ka kuma a ga dan faila ne. Yawwa an san ba wasa ba ne. Tunda ba Allah suka sani ba. Duk mutanen ba a jikin da to a dan ba su. Kai kuma kan wannan ya zama a zuciyanka. Kakkai girman kai. Abin ala cuta ala magani. Shi ma wancan din da ya ce wai zai yi sufanci yanzu ba zamanin wannan ba ne kai. An gama sun zama darawishai. Abin da da yabo ne yanzu zagi ne. Wajen yan ba san Allah ba san lamarin Allah wanda bai san Allah ma ina zai san wani zancen riga. Sai na ya ce na sa riga na yi wa riga ta faci har sai da na ji kunyar rigar ni da kaina. Na yi wa riga ta faci har sai da na ji kunyar rigar ni da kaina ne na yadda ita na siyo wata. To ji musu yadda Ali radiyallahu ta'ala anhu. To abin da da yabo ne amma yanzu zagi ne. Bari. Kaza kaza. Mun gode Allah. To ka ji wa'annan. To wa aidu lahum masadatu min quwwati wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallahi. Da za ku ba maƙiyin Allah tsoro da shi ya bari. Irhabi, turawa da gangan suka ɓata wannan kalma. Wannan kalma ko kai za ka iya zare wa ɗanka ido, ce wallahi zan kaza kaza ubanka kaza kaza. Ai ka ba shi tsoro ko? Ma'ana so kake ka dinga ba shi tsoro, kai abun tsoro ne? Ai so kake kai maganin sa kaza kaza. Wanda da za ka kama hannun azzalimi da kaza.
To in kana so ka hana abu kai dariya ko kai washe abin zai hannu. Ai dole ya ka zara ido da kaza kaza, ko su turan ba haka suke yi ba. Shi wannan mara kyau mai jefa kaza, wannan irjafi kenan, wal murjifuna fil madinati, masu tada hayaniya, masu ka ba mutum tsoro don ya bar sharri da yake ko kaza. Gwamnati ba tana ba duk wanda ya fito sai mun ma kaza maka, wannan irhabi kenan, amma ai mai kyau ne. Amma irjabi haka kawai ka zo ka kawo hayaniya, haka kawai ka zo ka tarwatsa gari ko ka zo ka haɗa kaza, wannan shine mara kyau duk gaba ki ɗaya. To saboda in kuka yi shiga mai kyau, in kuka hau abu mai kyau, in kuka yi kaza kaza, za ku ba wa maƙiyin Allah maƙiyin ku tsoro, ba zai iya muku rashin kunya ba. An ce farkon abin da maƙiyin ka zai kalla a jikin ka shiga ka ko ba farkon shigar ka ma zai fara kalla. Da ya ga dai ta gajan ta to sai ya fara yana to ai banza ne kaza, amma wani da shigar ka ta fara ba shi tsoro tukun abu. Sannan tafiyarka da sulukinka da kaza duk kaza abin da zai gani. To bare ya ga abin da ya fi ƙarfinsa, bare ya ga kuɗi, to ya ga Allahnsa fa a sarari, wannan Allah ne a sarari. Wani sufi ya zo wani gari sai ya ga dukiya irin dukiya ƙasa nan da ake shi kashi ne Allah ya yaye masa, ya ga zinare a ƙasa. Sai ya ce ina tsaye akan abin da kuke bauta, aka ce kafiri, kafiri, a kashe shi, ya ce yana kan Allah. Shi kenan aka bubbuge shi aka kashe shi. Sai da wani sufin ya zo yana wa'azi a ga aka ce to kai irin kafa ya zo ya yi haƙiƙa mun kashe shi a garin nan. Ce me na me ce? Ya ce yana kan abin da muke bauta, ma'ana yana kan Allah, ma'ana ƙasa Allah ne. Sai ce ku kai ni inda ya tsaya, ya ce yana kan abin da kuke bauta. Sai suka kai, sai Allah ya yaye masa, ya ce ai ta haƙawa, ku haƙa mu ga abin nan da kuke bauta. Ana haƙa sai ga zinare, ce kun ga abin da kuke bauta, waye ya isa ya ce ƙarya ne ba wanda yake ɗawainiya dan shi ba. Ma'ana ya gaya muku akai alheri a garin ku, kun ta ga kuma aka dinga Allah sarki, aka dinga Allah sarki. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ba wai irhabi ma'ana ku jefa wa kaza kaza ba, a'a. Dan su yanzu me ake duk ƙasar da ana tsoron ta saboda tattalin arzikinta da ƙarfin makamanta da ƙarfin kaza da kaza. Duk shehi ma da za ga ana tsoron saboda ƙarfinsa da abubuwansa da yan talakawan Allah haki daga ba dan dai ana tsoron addu'a su kuma ba da kaza an san na Allah sai ga an ake su. Wannan abu ba wai fa mutum ya sa duniya fa, amma in duniya halal ɗinsa ce ya sa ta a gaba, amma a hannunsa ya ci mai kyau, ya sai mai kyau, ya hau mai kyau, sana'arsa ce. Sahabbai suna damun sayan na Usman, ya mutumin da bai san komai ba daga kicin sai ban ɗaki, sai dai ya ci abinci ya shiga ya ce kuɗin waye a cikin ku? Wallahi halal ɗina ne. Ya yi wa sahabban fati suka ce yanzu kuwa wanda yake tsoron Allah ya yi wannan, ya ce kuɗin waye a cikin kuɗin halal ne gashi nan ku ci ku ƙoshi kaza kaza. Ka gani kuɗin mutum a haka ne kai ta kwasa kuɗin mutane, kai ta danna kuɗin masallaci ko kai ta danna kuɗin yan uwa, kai ta sa kaya mai kyau, ka dinga cewa turibu na biya adu wallahi, ai ta faci, ai yanzu kai ne adu wallahi duk ga baki da baka ba ka tsoro ba. Kakka yi da kuɗin wayansu, abinda Allah ya baka, in Allah ya baka shi kenan, kuma ka taimake kuma dan ka sa wannan kakkai wanda ba shi da shi girman kai, kakkai wanda ba kar kuma ka zaci kai ka yaudari kanka daga ka zaci wannan kayan da ka sa, wannan shimfiɗa mai kyau ɗin da ka sa shi ne ma'ana kai babba wajen Allah. Wannan banza ne, tsumma ne, ba shi da komai, matacce ne, tsumma ne wannan. A'a, wani yana nan akan kesu ya fi ka wajen Allah, sai dai haka Allah ya gada. المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف وفي كل خير. Mu'mini mai ƙarfi wanda Allah ya fi wanda ba shi da ƙarfi, amma duk akwai alheri a cikinsu. In fa mai ƙarfin can zai yi abin Allah, ya yi kaza kaza. To mun gode Allah, a yi wannan duk gaba ki ɗaya. Shi ne ma'anar abin da ake turibuna biya aduwallahi, sai maƙiyin Allah ya ji tsoron wa aduwa kun da maƙiyin kun ma. Wa akarina, da wani ma yana nan, shi ba maƙiyin Allah ba ne, shi ba maƙiyin annabi ba ne, amma shi dai dan raini ne. In ya ga tagajan tagajan Ya raina, in ya ga kirki kuma sai ya amfani, ci kai Allah, akwai Allah a wajen, sai ya amfani. Shi bawan Allah ne ba kaza, amma dai shi ne san raina abu. Ai haka ko ranar lahira tabaraka wa ta'ala ce Allah zai bayyana a kama Allah tabaraka zai bayyana a mutane sai a'udhu billahi. Kai kai sai Allah ya saki, a ce a saki labulan al'arshi, sai ya bayyana a jalalarsa kuma sannan su dinga iya to yanzu mun yi iya ce to yanzu kuma ba na so. Yanzu ima to ‘yan adam in sarki ne, ‘yan adam sun san sun fi so su ga tashin hankali ɗin nan malam da malam yanzu za a faɗa, amma aka ga sarkin shi kansa yana neman wanda zai tsare shi ko kaza ka ya ga an man rai ture shi ma kaza kaza ina. To don haka ya ga ‘yan adam sai sun ga abin da ya fi ƙarfin hankalinsu sannan zai bi kaza kaza. To kan kuma kai garin ka je kai haka, kai kuma ba shi ya biyo boka, kai kuma a farauta kana. Shi isa wayansu malaman suke tsoron Allah suke guduwa wannan duk da baki ɗaya ko. To amma dai yan faila dai ko a cikin talaucin dai to Allah bare samari bare duk wayannan wanda dama dai galibin waɗanda suke yi irin wayannan abubuwa ba ma ko ɗariƙan ma ba sa yi. Da ka tambaye shi ma ko shehi ko ɗariƙan ma bai da shi, amma shi ne na kan gaba. Ko ɗariƙan ba ta da bare ma failar duk gaba ki ɗaya. Sai dai masu sun ja ma'awali 1000. Duk kaza, duk su suka cika duniya da kaza, duk su ake gani ake ta kaza kaza. Ko ga dan dai girmama su kan mu zama mula ga mutane nan kala kala, wa'yansu da sunan kaza, wa'yansu da sunan kaza, duk su ma sun ce shehunnai ne, kuma duk su ma da hakkin makiyan shehun ne ma. Makiyan illa dai suna ci da jininsu da kaza da kaza kaza kaza, su ma wayannan tarbiyyantarwa suke. A haukata mutum a kuma shi kenan duk a yaɓa wa shehu. An zauna da mu wani mitin, an zauna da mu wani mitin, duk waɗanda suke wajen mitin ɗin in ka ji abubuwan da suka dinga faɗa ka ce maƙiyan Shehu Ibrahim wallahi ba. Wani har da nuna mu to ku ne kuke da mutane ƙauyuka da binni, to ya dace da kai. Sai da aka gama magana ta zo kaina sai na ce to Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zama makara ɗau duka. Yanzu duk waɗanda suka yi magana a wajen mitin ɗin nan suke faɗa, na ji duk sun yaɓa wa shehu waɗannan mutane. Akwai nau'i kaza, akwai nau'i kaza, akwai nau'i kaza, akwai nau'i akwai nau'i maƙiyan shehun ne ma. Su suka fi barna amma duk kun yaɓa shi kaza. Sai wani ya ce i wallahi kuwa ai mu ma nau'i kaza ya je garinmu ya ce shekararsa 800. Aka dinga kaza kaza sai da yawa yana ciki sannan wani ce to me yasa da baka faɗa ba? Yanzu da na yi shiru haka za mu tashi kuma nan wajen kaza kaza kaza. Me yasa da baka faɗa ba? Amma kaza kaza. Shikenan kuma kowa shikenan ya ga mitin ya canja. Kuma kowa ai mu ma garinmu mu ma ɗaya wallahi tallahi ɗaya ya ce ya je garinmu ya ce shekararsa 800, ɗaya kuma ya je garinsu ya ce shekararsa 500. Shi kuma ka ce to kun ga amma da duk kun yaɓa wa Shehu Ibrahim kuma kuna takamar masoyansa ne irin wannan duk gaba ki da. To don Allah da su wayancan ba ina hakika ne ma ko kusa da masu zage-zagen ma bai ba. Da shi ma in shi din ne da kaza. Amma duk an bar alheri, duk an bar karatu na alheri, duk an bar wa duk inda za ka ga dai a ce dan hakika ai shehu mai sallah ne, ga shehu ai shi ne sallah ma da gaga la ta tu salata illa wa alaikum sakina. Me aka ce kila shehul islam, kila kaza, ai shi ne shehu, shi ne sallar kanta ga baki da shi ne sallar kanta. Tambayi sallar kaji, tambayi sallar kaji. Har yana gadon asibitin London bari mu kama sallar yake yi duk gaba ki ɗaya. Kuma har yana kabarin ma sallar yake yi, shine sallar ma kanta. Allazina hum fi salatihim da'imun. Shi ɗan da kai ka isa ka zama da'imuna, in kai bacci sallah kake. Amma na kaula da sabu su sallah suke. In ka mutu ka isa ka ce sallah kake. Wasu ko da'imu, da'imu akwai lokacin da ba a ka isa. ‘Yan da'imu. Wa'yan mun kaɗe wani zana suna ta ‘yan da'imu.
Ai to turibuna biya adwa akarina la ta'lamuna Allahu ya'lamu. Allah ya san su, ku dai ba ku san su ba. Wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi wa duk abin da ka ciyar in dai dan Allah ne, ko abinci mai kyau ka ci in dai dan Allah ne, dan kakka je ka kwaɗayin na wani, ka yi ƙarfin zikiri, ka yi ƙarfin wazifa, ka yi ƙarfin diwani, ka yi ƙarfin kaza kaza, yi ka zama dan Allah zai baka lada. Da yawa aiki, kai aure dan Allah ya baka lada, dan ka tsare mutuncinka ya zama lada, ka yi kaza dan Allah, ka yi sana'a dan Allah ya taimake ka, bakinka da iyalinka da sadaka, ya duk wahalar da za ka yi. An ce ɗan kasuwa zai je ya yini yana kai da kawowa kwaramniya a kasuwa, ya zo da ƙyar sallar shan ma ta samu a shafa da wutar ya buga ya faɗi ya kwanta bacci. Hadisi ne, jujjuyawar da ya Allah yana rubuta man nafila, yana kan shimfiɗa yana ta jujjuyawa, bacci yake ba, amma Allah yana rubuta man nafila yake yi. To kai da baka je kasuwa ba, ai dole ka tayi kai ta nafila ko? Kai da baka je kasuwa ba, dole ka tayi kai ta nafila cikin dare. Shi ko ina zai wata nafila, to gobe wa zai fita kasuwa? Farilla ma ta samu. To Allah zai ta rubuta masa yana nafila duk gaba. Hadisi ya zo, duk wanda ya kawo abinci garin da babu, ya fita ya ka, Allah zai rubuta masa ladan mai jihadi fi sabilillah. Bayan ya ɗauke takobi waje ka kawo mutane abinci, Allah zai rubuta masa ladan mai jihadi fi sabilillah. Duk ɗan failan da ya shiga mai kyau don ya kare mutuncin faila, ya kare mutuncin kaza kaza kaza, ko nawa ka kashe Allah zai ba fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kuɗin da ka sa ka sai turare ba kai almubazzaranci ba, dan musulmi ya zauna ya kanshi mai kaza, duk kuɗin da ma'ana har sabulu har kaza duk gaba gida. Amma ita yin abubuwa ana ta bawa ɗan iska kazamai, ana ta ba su hujja su ta zagin abin ma har ya tafi kan shehu. Aya duk wanda ya ja shehi sa zagi, an ce shi ya zagi shehi duk gaba da. Wani zai ce to ai wallahi dan Allah nake yi, an ce zuhudu ƙarƙashin hadisi ya zo, duk wanda ya bar kaya mai kyau ya ɗau kaya dai dan zatin Allah, Allah zai ce ranar tashin kiyama zaɓi na aljanna wanda kake so. To wannan zamanin ya shige. Yanzu in kaje za ga kai duk sharri kai za a juya. Imam Shafi yana cewa hatta kilabu izara azza sarwati kaba an alayhi wa harrakat azyalaha wa izara ayyawman faqira ma naba'at alayhi wa kasharat anyabaha. Imam Shafi ce duba har karnuka sun san mai shiga mai kyau, in ta ga mai kuɗi sai ta kankan da kai ta dinga motsa jela, ana ta ga mai gaggen kaya ba sai ta hau haushi ta ya haƙora. Haka ne kana Imam Shafi ya faɗa ba kai ko ka san waye Shafi wa Allah. Kakka akwai wanda wallahi dan Allah ba Allah ce ai sufanci tasawufu, wallahi wannan sufancin ya kare dama, mun gode Allah da Allah ya kafaila. In aka ce sai an yi sufancin mutanen da da kaza ka, ai wallahi kenan. Ko wannan sufanci na uniform a sassa kaya ya gago mai kala kala kaza irin na su daga aka ce za a yi nan bare kasan nan tamu. Yan rainin wayo suna da yawa wallahi. Kasa ce mun gode Allah da ya yi mu a ciki. A wallahi akwai yan rainin wayo, Allah ayyuka ai wannan sufancin yan faila. Allah ya buɗa, Allah ya komai, ai ko mai kasuwanci yayi, mai karatu yayi, mai zikiri yayi, amma kakka je kai ta shato abin da baka je wanda ya gwada ya san kansa ya baka ba. Yanzu mutum ya daɗa susancewa duk baki da a dinga wanka, a dinga wanki, a dinga kaza, a dinga kaza, iya ƙarfi duk dan Allah. Da bare masallaci ku zuzi na tafi inda kullum Allah bai da masallaci ka dinga zuwa ma da kazanta ba. Kaza kaza kaza. Wannan ya daga cikin sirrin duk zancen Badar. Kaga wani akan Badar ba ake irin wannan, amma Allah yake kawo hukunci irin wannan ko yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamuna, ba za a yuwaffa ilaikum jaza'u, duk abin da kuka ciyar dan zatin Allah, dan taimakon Allah da kaza, Allah zai ba ku ladansa ko wa antum la tuzlamuna, ba za a tankusuna, ba za a tauye muku komai ba, duk gaba ki ɗaya ba za a tauye muku komai ba. To wa in janahu lis salmi, idan su wanda suka warware alƙawarin nan suka kuma karkato cewa ai sulhu yanzu a zauna lafiya, Ku zaman ku ne shikenan fajina laha ya Rasulullahi, kai ma ka karkata zuwa zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi komai, an ci zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Ba nufin Allah ai ta buge-buge ba, ba nufin Allah ai ta yaƙe-yaƙe ba, ba nufin Allah a zauna lafiya irin yadda ƙasashe suka shirya, duk 'yan ƙasa ɗaya ne, kowa yana da 'yancin addini ko yana da 'yancin wannan shi ake so. Amma 'yan ba na iyaye sun tsokano ka, sai sun kuma gwamnatin tana kallo tana ji, ta san mai tsokana ta, sai abu ya hargi zai a ce wai ba a sanya akai ba. Ya sanya akai duk gaba gida. A'a, kowa ba tsoro ba ne, ba wai a'a, kowa a zauna lafiya, kowa ya addininsa, kowa ba gunki mutum ya je ta ma duk abin da ya ga dama, ya faɗi duk abin da ya ga dama duk gaba ki ɗaya. Wani mawaƙi ya yi waƙa, da ɗaɗɗiyar waƙa ce, Allah zaki to kuma Allah giwa. Aka yi shiru duk gaba ki ɗaya, bai ba komai, ma'ana ya ce Allah yana da ƙarfi. Akwai wani abu ya ce to, kuma ya zo ya ƙara, shi ma ya faɗo ya sa, ai ba mutane aka yi ca. An ce man zaki, an ce giwa, to kuma me hana ba za a ce mage ko kaza kaza ba? To kowa ya je ya gudu. Allah yana da lahira tana nan kaza kaza, amma nan gidan hikima, gidan rahamaniya muke duk baki ɗaya ko? To ya Rasulullah, in suka nemi sulhu a yi sulhu, komai rikicin da in suka nemi sulhu fajna alaha wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah cikin abin da aka yi sulhu da shi. Inna huwa samiul alim, Allah mai ji ne mai gani ne ko? Haddi Allah tabaraka wa in yuridu an yakhda'uka, in suna nufin su yaudare ka ne suka ce ai sulhu dan kai ka sake su kuma su je su ƙara wani shiri, to fa inna hasbaka Allah, Allah dai ya ishe ka. Huwa allazi ayyadaka bi nasri, shi ya taimake ka yau a Badar ɗin nan da taimakonsa. Wani irin shiri ne ba ai ba, kaga Allah. Shehunan mu suna cewa duk in ka ga masifa ta yi zafi, to ta fi ma solution mai sauƙi, ta fi warwarewa ma mai sauƙi. Duk in ka ga masifa ta yi zafi, Allah ya kiyaye mu, to ya kuma warwaruwa a sauƙi. Jibi dai ranar Badar ba masifa irin wannan, ga nasarar da aka samu. Jibi ranar Kandaku ba a taɓa yi wa manzo Allah tattalin da aka yi, taron da aka yi ma ranar Kandaku ba. Masifa ta zama mai sauƙi, ba a ma buga ko yaƙin ko ba, ba a kashe mutum ko ƴan kaɗan haka. Haka ranar Hunaini, ji irin taron da Sakifu suka yi, duk da an gudu amma kuma masifa ta zama mai sauƙi, aka dawo kaza kaza. To mutum ya ji bi Allah da ya ji tsoron Allah da ko me aka shirya masa, yanda aka ware ƙarfin sai an shirya bala'in, sai an bar, sai an yi sharrin a sa suna, sai ga abin ya watse a banza, shi a sauƙi ma duk gaba ki da. Fa inna hasbaka Allah, Ubangiji huwa allazi ayyadaka min Allah, shi yake karfafe ka da nasararsa, wa bil mu'minina, da mu'minai, wa allafa baina qulubihim, Allah shi ya haɗa soyayya tsakanin muminan nan, tsakanin sahabbanka ya Rasulullah, kuka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Allah shi ya haɗa soyayya tsakanin ƴan failan nan, Allah shi ya haɗa soyayya tsakanin ƴan faila, duk suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, duk gabaki ɗaya. Shehu radiyallahu anhu, Allah ya taimake shi ya haɗa kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hasala ta'arufu wa ta'alufu wa tazawuru baina ahbabi zawi irfaqi, menene sharbu libana, hasala ta'arufu wa ta'alufu wa tazawuru baina ahbabi zawi irfaqi, wazawu aw bil ukuwati haqqaha litawajidin rada'u libana wifaqi, sabida soyayya duk an faila sun sha nono ɗaya, kamar sun sha nono alhazai da bayin Allah mutan da in kuka yi haji ɗaya da mutum sai ka ce ai yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya dan mun je mun sha nono Hajar al-Aswad ɗin nan, wai yanzu kun zama uwa ɗaya uba ɗaya saboda kun yi haji kaza kaza. Sai da yan faila suka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka duk makiyin faila babban abin da zai yi raba kan yan faila. Wannan nasara da aka samu ta al'umman manzon Allah, kowa yana so Allah ya bashi wannan, bai bashi ba. Sai Shehu gadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lawan faqata ma to huwa allazi allafa baina Yawa, bi nasr wa bil wa allafa baina qulubi, Allah shi ya hada jama'a, Allah shi ya hada tsakanin zukatan sahabbanka ya Rasulullahi. Cikin abu mu ma ‘yan faila mun gode Allah, Allah ne ya haɗa zukatanmu gaba ɗaya a hannun Shehu. Lawan fakata ma fil ardi jami'a, kai mai jina, kai Muhammadu, da ka ciyar da duk abin da yake kan ƙasa, ba dan ni na haɗa kansu ba, ma Allah ta baina, wallahi da baka iya haɗa kansu ba. Nawa ne da sharrin da makircin da ƙungiyar da waye da kuɗin da kaza, an yi an yi a haɗa irin jama'a Shehu an kasa. Sai dai a tashi ana bar su ko wa aka kawo kuɗi ila ko mala abu ko aka kawo kuɗi yake wannan soyayya, a shi zai ba da nasa ma. Kuma ƙara yake, kuma zai yake ma a haɗa a lahira ma a tashi ga baki ɗaya. Don ban da Allah waye zai yi wannan? To gode, mu riƙe da kyau. Lawan fakata ma allamta baina qulubihim, da kai haɗa ba, walakin Allah Allah, to Allah ne ya haɗa. Uzilu kilafan baina qaumi Muhammad. Shi ya ce abin da nake in cire saɓani tsakanin al'ummar manzon Allah. Kan ka tabe, to ya za ka iya? Suwana suwana duk da ya ce kai mai sauƙi ne. Fayar faɗin nan tauhidi. Tauhidi ne zai ɗaure mu waje gida ɗaya. Da ka kalli abu ɗaya ga kanka, to da za ka yi faɗa? Da kanka. Duka ya faɗin nan tauhidi. Fi kullum ma ya iya ko ina. Allah Allah, daga ina ake ne, daga zikiri, aboki, aki, sheki, kaza kaza, aka ga yan faila duk gaba ki ɗaya. Saboda sun manta kansu. Dan da mutum an ga yana ce kai ka cika hijabi wallahi. Su da kansu haka da sun ga mai faɗa a yanzu duk an nan da ya ce wallahi kai ka cika hijabi. Kai ashe har yau akwai kaza kaza, kai wallahi ka cika kaza kaza. Allahu akbar. Wannan fa abu ne babba ba. Abu ne babba ba. Akwai wanda yana roƙon Allah ya yansa masu haɗa kai, ba zai yiwu ba. Akwai wanda yana roƙon Allah almajiransa su haɗa kai, ba zai yiwu ba. Akwai wanda yana roƙon Allah ƴan ƙasarsa su haɗa kai, ba za su yi ba. Amma Allah ya haɗa wa Shehu haka. To Allah mu kiyaye wannan. Mu kiyaye. Amma ba haka ba wallahi ma tare da shi. Allah ya kiyaye. Wallahi gaskiya ne. Haka al'umman manzon Allah mu haɗa, mu ba al'umman manzon Allah. Wallahi mu su baye. Ba mu ce kowa ya zama haka. Bare ma wanda ya ce zai gyara sunnan manzo Allah, sai mu abokin mu ne. Aiki ne rikakke ma taimakon sa ma za mu kaza kaza. Aiki nan kuma ya zo ya bata ta ya ce gyara yi duk kaza kaza. Kowa ya je ya iya nasa, musu iya islam mutum ya je ya ta iya iman mutum ya je ya ta yi wanda Allah ya sa ya hauro ihsan, alhamdulillah. A biya cika kaza dan girman mai addinin da kaza kaza. Amma dan ba na iya kawai ya taso ya sai shi zai lalata komai bai kaza kaza dan shi yana gyara sunna ko yana ga to ina za a yadda da wannan gaba ki da. To duk da haka kuma muna yi haƙuri, Shehu ya ce ayi haƙuri. Allafa baina Allah ne, walakin Allah, Allah ne allafa bainahum. Ko wannan ai daga ji wannan magana daga Allah take. Innahu azizu, Allah mabuwayi ne, hakimun gwani ne, tabaraka wa ta'ala. An karɓa daga Ka'abu Ƙarzi ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mumine ranar Badar, Allah ya sa wa musulmi wani irin ƙarfi ran Badar. ‘Yan waɗannan ‘yan kaɗan ɗin nan Allah ya sa musu ƙarfi ranar Badar. An ya galibal ishiruna iza kanu sabiruna mi ataini. Allah ya ce in dai 20 masu haƙuri ranar Badar suka tsaya suka haƙuri za su rinjaye mutum 200. Kowa zai yaƙi da nawa kenan?
10.
10. Cacci ba. Da wannan ƙarfin ba da ranar Badar ba. Iko Allah, amma akan hanyar Badar ma Allah ya ce to yanzu dai wannan ƙarfin na Badar ne. Al'ana kafafa Allahu alaihi. Yanzu dai in mutum 100 ne za su rinjaye 200. An ya zama 300 ka iya takawa. In ya zama 300 ka iya takawa. 200 ne. Amma ranar Badar ƙarfin da allurar da Allah ya yi wa sahabban nan jibi da yunwa da rashin abu da rashin, amma Allah ya ba wa kowanne ƙarfin mutum ɗaya zai yaƙi mutum 10. Mutum 20 za su yi abu, mutum 200. Haka Allah ya ba su ƙarfi. Kanu sa mi a tayi. Wayan muddin kuma ranar Badar Allah ya ƙare su, Allah ya musu madadi bi alfaini min al mala'ikati, da mala'iku 2000. Haka waƙi ya faɗa, amma ai bi kamsata alafi. Mala'iku 5000 ne. Dukansa akwai Aya farko bi alfin minal mala'ikati ko da kuma bi salasata alafi minal mala'ikati, bi kamsata alafi ita ce ta ƙarshe yanzu da mala'iku 5,000, bayan kuma rabbul izzati wa man nasaru illa min indillahi azizul Hakim, bayan rabbul izzati. To Allah ya taimake su da mala'iku. Falamma alima, yayin da Allah ya san anna fihimu du'ufa, akwai rauni a cikin za su zo, kuma akwai rauni a wajensu bayan Badar. Ba wai za a zama kullum mutum yana nan kaman Badar ba. Kafafa anu ko Allah ya san mu na baya za kila wannan allura ta bi sahabi, kuma da kaga sahabi ka san wannan allura ta bi shi. Mutum ɗan shekara 90 amma a ce yana yaƙi da komai. Ya ka san wannan allura ta Badar har yau ta biyo sahabbai duk gaba gida. Amma da Allah ya san mu gayyan na ya za mu zo baya, sai Allah ya kafafa. Allah ya kafafa. Wa anzala azza wa jalla, Allah ya saukar da wannan aya marja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba annabi yana kan hanya dawowa daga Badar. Yawa, to Allah ya saukar fi man usira badarin mimma yadda Islama. Haka kuma Allah ya saukar da ayoyi cikin wanda aka same shi a Badar amma yana da awon musulunci, amma kuma an kashe shi a cikin kafirai, cikin abu an kashe tare da kafiran su bakwai ne kamar yadda aka faɗa. To wanda iyayen suka, to Allah ya saukar da ayoyi ga suna ana karantawa a cikinsu. Innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, wa'anda mala'iku suka kashe su ranar Badar suna masu zaluntar kansu domin su tsaya tare da kafirai. Kuma hannun da tashin kiyama ga inda musulmi suke ga, amma kawai ka je ka zauna cikin arna ka yi shigar su ka yi komai har ba za a iya gane wane ne arne wane kaza kaza ba. To ai lalle mala'ikun suka kwashe ku gaba ɗaya, gida ɗaya za su kai ku. Kaga wannan wanda aka kashe ranar Badar wanda suke tare da kafiran, da mala'ikun suka zo, an ce mala'ikan mutuwa ne gaya musu, kila kuma mataimakan mala'ikun. Ƙalu, sai mala'ikan mutuwa ya ce musu, ko kuma mataimakan Allah ne yake ba mu labarin, ai wannan ba ma gaibu ne, wa ya san abin da aka yi wajen mutuwa. Ƙalu, sai mala'ikun suka ce musu, ko kuma mutum ɗaya ne mala'ikan mutuwa ne, fi makuntun kai ku kuma su waye? Ku dai ga ku alama alama musulmi, amma dai kuma ga ku kafirai, to wai akan me kuke ne ku? Qalu fi makuntum, kai wai akan me kuke ne? Min amri dinikum, ko su waye, kafirai ne ku ko musulmi ne? Kamar da za su bayar an za su ce musu, ya ce ƙarya kuke yi, ba a gidan musulmi na tarar da ku ba. An ce wai duk wanda ya mutu a inda bai dace ya mutu ba, domin ba a ce shi ya kashe kansa ba, to ba za a kama kowa ba. Allah ya kiyaye mu, albarka annabi. Yanzu a ga malami a gidan giya ya mutu, haka dai ai ba gidansa ba ne nan, to ba za a ce kowa ya kashe shi, a ce sadaka. Za a ce sadaka tunda ba gidansa ba ne. A uzu amma ma ga ya mutu a masallaci, Allah ya dama nan ne gidansa ko nan kam ba komai. To ku kuna cikin kafin ba ku je wajen musulmi, fi makuntum. Qalu kunna mustad'afi, ai mu raunana ne, shi yasa iyayen mu suka ja mu suka fito da shi. Qalu, sai mala'ikun suka gaya musu, suna yi musu izgili, alam takun ardullahi, wai ƙasa Allah iya garin nan naku ne ko iya gidanku ne ƙasa Allah? Me yasa ba ku fita ba? Alam takun ardullahi wasi'atan fatu hajiru, alam takun ardullahi wasi'atan ko wasi'atu fatu hajiru fiha, me yasa ba ku hijira a cikin ta ba? Eh, fa ulaika, to wa'annan wanda aka kashe su tare da kafiran nan, fa ulaika ma'awahum, su ma ƴan wutan ne, in ji Allah. Ba wani a ce ko imani ka ai ba, amma wajen wasa'at masira, kuma makomarsu ta yi muni. Illal mustawa, sai dai ba akwai raunanan da bayan da za su. Me sharadin illal mu? Sai dai akwai raunana minar rijali, na daga mazajen, wan nisa'i, da matayen, wal wildan, da yara ƙanana, allazina qaddara la yastati'una hilatan, ba su da wani ƙarfin iya gudu, ba su da kuɗin mota, ba su da ƙarfin tafiya, ba yanda za su. To shikenan, wayannan suna da hujja, suna da hujja. Wala yahtaduna da sa gudu mai dai su mutu kuma a daji, ba san ina za su ba. Ko yanzu irin wannan zamani, kowace ƙasa da fasko, kowace ƙasa da kaza, in ka gudun ma ka tafi za a kamo ka a ce dan haure ne, ba dan ƙasa ba ne, a ɗauro irin wannan abu da ake wa mutane, siyar da mutane ake a Libya. Gashi suna so su fita ƙasashen Turai, sun bar ƙasashen nasu sun je ƙasar da fir'aunanci a zuciyar mutane, sai Yadda ake sai da kaya haka ake cinikin mutane a koko a kashe su koko abubuwa dai gashi nan. Kuma gwara ma mutum ya haƙura da ƙasar tasa, ya zo ya gyara ƙasar tasa. Yanzu in ka je Saudiya ga 'yan ƙasar namu nan wankin mota suke yi da komai da wannan suke sa. To da za ka yi wankin mota a nan ma kuɗi za ka samu. Amma nan mutum ya zama girman kai, ai uba wane yana kallon, ai budurwata tana kallo na, ai wace ce. To tafi wani garin, tafi Kano, can nan baka da kowa, je kai sana'a a can. Ko kuma na Kano ya taho nan, ba dai wani mai ganin kai sana'a a can. Da yawa wani wanda ya zama ƙasaitaccen mai kuɗin, wani da daddawa ma ya fara da sai ɗan wulaƙantaccen abin da ake gani kaza kaza da kaza. Neman hala ibada ne. An ce ɗan kasuwa dole sai ya yi barkwanci, kokana da kaza da in dai ba ƙarya zai faɗa da hikima dai, wannan duk addini ya yarda da ba hana ba duk gaba gida. To sai dai wa'annan wala ya taduna sabila, ba su da hanya ba. To fa ulaika asallahu an ya'fu an su ma Allah ya kusanta ya musu rangwame, Allah zai iya yafe musu. Wai ba an yafe ba, amma zai iya, tunda Allah ya ce zai iya, to ma'ana ya yafe kenan. Amma kan mutum tsaya ko wa kana Allahu afuwan, ga kasan Allah ne rangwame ne, ya gafara ne, amma dai su tsaya to a iya dai yafe musu duk gaba ki da. To haka dai wannan lalle karatun yau yana ɗan sarƙaƙiya da Allahumma salli ala sayyidina.